Wato yau shine 10 ga watan 1 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu ƙasar Saudiya, a kuma cikin birnin Makka. Muna tare da 'yan uwa mazauna ƙasar Saudiya na ƙasashe daban-daban, a kuma gidan ɗan uwanmu mumini Malam Muhammad na Shirka, wato mazaunin ƙasar Saudiya. Kuma da dama 'yan uwa muna mu'amala da su ta waya, ba mu taɓa haɗuwa gaba da gaba ba sai yau. Akwai irin su Alhaji Yusha'u da in mun zo muna haɗuwa da su, amma akwai muminai da dama da sai wannan karon ne muka haɗu da su. So kuma gudunmuwar da muke tafe da ita, ba wani abu da ya haɗa ƙauna tsakaninmu da ku sai littafin Allah, shine Alƙur'ani. Shine Allah dama ya kirara da cewa muminai wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, amma sai aka ce ruhama'u bainahum, muminai masu tausan junansu ne. So to daga gudunmuwar da zan kawo mana in jawo hankalinmu shine gyara ɗabi'u da halaye a duk inda mutum ya tsinci kanshi. Kuma nasihan nan ta shafi 'yan gida da kuma mazauna kowace ƙasa ka ji. Daga cikinku akwai mazauna kamar Saudiya nan, da wasu kuma muminan suna can America, wasu suna Ingila, wasu China. Duk inda labari ya kai dai muminai ana suna can. Don haka akwai buƙatar mutum ya gyara abu biyu a duk inda ya tsinci kansa. Shine gyara addininka, tarihin addininka. Kar ka yadda matsayinka na musulmai ka je ka riƙa yin abubuwa na laifi, ba kai kaɗai abin zai shafa ba. Duk abin da kai za a ce musulmi suka yi wannan abu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka gyara ƙasar da kake. Idan yau kai laifi aka duba passport ɗinka aka ga kai ɗan Najeriya ne, gobe wani ma ya laifi aka duba aka ga shi ma ɗan Najeriya ne, jibi wani ya haka, to gata ɗan Najeriya kafin ya yi laifi ma kowa ya tsarge shi. Kuma kun sani ba dukkan ne aka taru aka zama mutanen banza ba, amma idan aka samu mutanen banza bakwai cikin uku, to sun haɗa labarin wannan uku. Don haka ina jawo hankalinmu, ginshiƙin rayuwa na ɗaya shine gaskiya. Duk abin da ka sani ana nema a rayuwa, to gaskiya tana gaban shi, domin sai da gaskiya wannan abun ya albarka. Bari in fara mana da karatu tukunna. Duk wanda ka sani mutumin kirki yana son ilimi, yana son karatu, yana so a ce ya haddace Alƙur'ani, ya san fassara Alƙur'ani. Shi yanzu in aka samu mutum ya haddace Ƙur'ani, ya san fassarar Ƙur'ani, kuma sannan kila ma ya karantar da wasu, kuma Allah bai sa mashi muni ba, gashi kyakkyawa, amma aka gan shi ya sato tunkiya, aka bincika aka tabbatar satar ta yi. Duka irin abin da ya nema na ilimin nan a ran nan yana nan. To ana iya samun kuma wanda bai da ko hadda izu ɗaya, amma yana da kyakkyawar ɗabi'a, mutum ne mai gaskiya, ba a taɓa samun shi da laifi ba, ran nan ya fi mahaddacin Ƙur'ani nan daraja. Ashe duk irin neman ilimi da za ka yi, da neman fassara, da neman baƙi, da duk abin da kake so na ilimi ka san shi, ka sani sai ka ɗora shi kan tubalin gaskiya ya ma amfani ko a duniya kafin a je lahira. Shine gaskiya. Ita gaskiya a lokacin da aka ce ma gaskiya, shamil ne ta kowace hanya ya zama kai mai gaskiya ne. Yanzu a bata baka taɓa satan batun da kake, amma dai ka tsaya ka nemi ilimi, kuma kuɗi ma ka nema, su ma kuɗi ai abu ne mai samun mutum daraja. Kila har muƙami an baka garin ku, amma sai aka kama ka kayi kwartanci, aka kama ka da wata mata. Dama kuɗi dan ka nemi mutunci ne, shi ma ilimi dan kai mutunci duniya da lahira, mulki ma dan kai daraja. To amma duka wannan abun ka nema ka samu, amma sai aka same ka kayi rashin gaskiya, an kama ka da wata mata. Duka wannan abu da ka samu ya ma amfani?
Babu shi, ya ɓace.
Da haka ku sani duk abun da ake nema, da mai fafutuka a can, da mai fafutuka a nan, da mai fafutuka kowane ƙasashe. Kuma fafutukan nan ta komai, ko addini, ilimin addini kake nema, shi ma mutunci ne kake nema da duniya da lahira.
Gaskiya.
In lahira ka ji labarin babu aljanna, baka ji labarin da aljanna ba, ka dage da aikin ne?
Ina.
Amma ka san in ka je za a baka wani abu ne.
Kuma a tseratar da kai daga fitina. Shi ma duniyar da kake nema dan ka tsere ma fitina ne ta duniya kuma ka samu jin daɗin duniya. Iyakar ta kenan. Ko lahiran ma to hakan ne, dan ka tsere ma wuta ne ka samu aljanna. Nan ma duniya dan ka tsere ma talauci ka samu wadata.
Gaskiya ne.
Ko ina gudun wahala ne da neman sauƙi.
Gaskiya ne.
To duk abun da ka nema, ina tabbatar muku rashin gaskiya na rusa wannan abun. Kuma idan ka san kana da gaskiya, gaban kowaɗanne irin mutane za ka iya miƙewa kai magana, ka tabbata da gaskiyarka. Amma kana ɗan shekara 60, yaro ɗan shekara 30 zai iya ci ma mutunci in baka da gaskiya. Kila ka ci ramcensa baka biya masa ba, baka biya shi ba, kuma ya ga kana hidindimunka, amma kuma ka ƙi biyansa bashi, ka sa rana ka tsallake, ka ƙara sa rana ka tsallake, ka sa rana ka tsallake. To jibi in ka je na wani tsohon tsohon banza ne, to da kai yake.
Subhanallah.
Me ya ja maka matsala? Rashin gaskiya. Da haka Allah da ya ce mana ya ayyuhal lazina amanu taqullaha, sai ya ce wa kunu ma'as sadiqin. Ku zama tare da masu gaskiya. Nan kafin ma a ce ka yi gaskiya, to ya zama mu'amalarka da zamantakewarka, idan an lissafa wane mai mu'amala ne ta gaskiya, wane mai mu'amala ne ta gaskiya, to ya zama kai ma kana daga cikin masu mu'amala ta gaskiya. Amma akwai ma'iyya amma, akwai ma'iyya khassa. Wato ma'iyya amma, kowa yana tare da Allah. In caca kake, in shan giya, in zina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kowa yana tare da Allah. Akwai wanda bai tare da Allah?
Babu.
Amma sai ya zo ya ce ma inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ha, me yasa? Inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Me yasa ya ce yana tare da masu jin tsoron sa? Wanda bai jin tsoron Allah shi bai tare da Allah ne?
Yana tare da shi.
Amma wannan ma'iyya ce khassa bil auni wan nasr. Allah yana tare da kai wurin taimakonka da baka nasara. Kenan a nan ko mutum Kirista ne, gaskiya tana sa ka ji ya burge ka wajen mu'amala, ba sai yana sallah ba. Ina tabbatar ma kana iya samun wani ya ce ya yarda da Alkur'ani 100%, kuma ka sani bai da wani littafi sai Qur'ani, amma yana iya tambaya karance kana da shi ka hana shi. Kana iya samun kuma wani Kirista ne ya tambaye ka abun ka bashi, kila ka bashi bashin kaya ce sai ya saida, saboda an yi ɗaya ya biya, an ƙare ya biya, an ƙare ya biya. Ba sallah bace, ba azumi ba ne, harka ne dama ta duniya. Dama an ce idan an kawo wasu, in su muminan ba su riƙe gaskiya ba, aka ce aw akharani min ghairikum, a zo da wasu biyun wanda ba ku ba. Saboda haka a mu'amala ta rayuwa ba abun da ke jama mutum kima irin gaskiya. Ba abun da ke rusa mutum in ya kai lamba 100 na tara mutunci. A ce mutunci tun da aka haife ka mutunci kake tarawa da daraja, kana ta tarawa sai da ka kai ɗan shekara 70 ba a taɓa kama ka da wani kuskure ba, kai mutunci ne kake tarawa. Kamar yadda ne misali, sai aka same ka da fartancin nan, shin mutuncin nan na shekara 70 yana ina?
Ya
To akwai tunanin ka ƙara tara wani rekod ya rushe. Don haka duk inda ka shiga a rayuwa, ya zamto ka a kawo wani mummunan tarihi a kanka, domin ba abin da zai bakanta mana rai mu sai irin muminin da muka san ya yarda da Qur'ani, sai mu ji labarin yayi wani rashin gaskiya. To duk irin yadda muke cikin kwanciyar hankali da natsuwa, to muna cikin tashin hankali, saboda mun san cewa wannan abun mumini ya sama, kuma Allah ya gaya mana su mumini duk inda suke su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan wani abu ya taɓa mumini, kai ma ya taɓa ka. Idan wani abun alkhairi ya samu imani, ba sai ka san shi ba, da ka ji labari zaka ji daɗi.
Gaskiya ne.
To a gaskiya ɗabi'u da halaye da abubuwan da muke tsinta wurin masu imani tarihi ne mai daɗi, tarihi ne mai kyau. To muna son ku ƙara gyarawa abin da yake zo mana na rahoto kanku, ku ci gaba da ƙara gyarawa, kuma ku ci gaba da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan huɗatayya. Kuma kada ka sake ka shiga cikin miyagun gari. Duk inda ka je akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Ba wani wurin da za a ce ba mutanen banza. Sai ya zamto kana ya hudda ka gashi kana samun abin da Allah zai rufa maka asiri da shi. Sai aka zo da wata hudda, ita kuma hudda akwai rashin gaskiya ciki, amma ga mutane suna ta yi, Allah na rufa musu asiri. Kila kai kana ɗan yi ka samu ɗan riyal 20 ɗinka, 30, 50, sai aka zo aka ce ai wannan a rana za a samu riyal 100.
Amma ka leƙa ka ga wannan abun ciki laifi ne, wallahi yi haƙuri da wancan kaɗan ɗin ka nemi albarka.
Mm.
Saboda idan ka biye wannan abun zai rusa ma rekod kuma ya rusa ma neman gaba ɗaya.
Mm.
Kamar hanya ce ta doshe, an ce hanyar lafiya a bita da shekara.
A bitar shekara.
Kana iya ganin cewa ga overtaking, kana iya yin overtaking dandanan ka tafi, shi kuma wannan ya haƙura ya kewaya. Shin in kai overtaking aka yi haɗari, wancan mutumin wanda ya kewaye ba zai riga ka zuwa ba?
Mm. Sai ya riga ka. Mm.
Kila ba ku gane misalin ba.
Mm.
Kana cikin tafiya ne, amma ga wata hanya ta zagaye. Ita wannan hanyar yanki da za a bata wajen minti 30 sannan a fita.
Mm.
Ita kuma wannan hanyar tana da overtaking da matsaloli, sai kai dage ka ce bari ka bi nan, sai ka samu azzan. Shi kuma wancan yayi kewaye.
Mm.
Da kai da shi waye sauri?
Shi ya fi sauri.
Shi ya fi sauri.
Mm.
To shi ma wannan kana hudda ka kila kana samun riyal 20, 30, 40, 50, 100, kana ta huɗu ɗinka. Sai aka gwada ma wata hanya mai riski, ita kuma kila za ka samu riyal 200, 500.
Mm.
Shi kuma wannan yana nan yana ɗan tara abinsa. Can sai ta kama aka kudunduno ku aka kamo ku.
Mm. Mm.
To na farko abun da ka samu da wannan ɗin da kake gani sai ya rushe, darajar ka kuma ta rushe, kuma ƙarshe a safara ka Kano.
Mm. Mm. Subhanallah.
Asara goma da goma.
Mm.
To ita ɗungurin duk abin da muke nema na duniyan nan, idan za mu maido tunaninmu neman abin da za mu yi rayuwa ne, mu nemi aljanna a wurin Allah.
Mm.
Rubutun cewa wane zai zama wane muƙaddari ne daga wurin Allah.
Mm.
Idan Allah ya rubuta maka samu, yi haƙuri da halak. A halak duk abin da ka sani ana samu.
Gaskiya.
Mutum nawa zai ƙyale hanyar halak ɗin ya ta haram ɗin, kuma a haram ɗin ma ya mutu matsiyaci, amma kuma haram ɗin yake ci.
Haka ne. Mm.
To lalacewa ce mutum ya riƙa cewa ai yanzu in ka ce gaskiya za ka yi, me za ka ci?
Mm.
Wannan yana da ɗan adam ya fara lalacewa, ya fara samun matsala, domin ya fara tunanin gaskiya ba ta taimakon shi sai ya yi ƙarya.
Mm. Mm.
Duk kuma irin wani abu da ake nema, in ba mu manta ba, Allah ya ba mu labarin tarihin muminai waɗanda akan hanyar gaskiyan komi an yi masu. Sannan ku da isowa. Mu ɗauki Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud annabi ne na Allah. Kuma ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, a kashe waya, innaka antal wahhab. Kenan a cikin imani an samu masu kuɗi, an samu masu mulki, an samu talakawa, ba abun da muminai ba su zama ba mabiya Allah a bayan ƙasa.
Mm.
To duk abun da suka samu ɗin nan kuma ta hanyar gaskiya Allah ya yi masu.
Mm.
To kai ma yau in ka riƙe hanyar gaskiya, duk abun da ya ma alkawari ba zai canza alkawari ba.
Mm.
Saboda haka huɗuban mu da ku duk inda za ku shiga shine dangane da gaskiya ɗin nan.
Mm.
Ku riƙe gaskiya, ku gyara tarihin Ƙur'ani, ku gyara tarihin mabiya Alƙur'ani. Kuma ba ku samu abin da ke sa mumine su ci baya ba irin in ka je ka ware kanka ga al'umma.
Mm.
Ware kai ga al'umma yana mai da addinin baya.
Mm.
Nan ku ci nan cikin garin Makka muke, kun je ɗakin Ka'aba, kun ga irin miliyoyin al'ummar da ke wurin, kun ga irin al'ummar da ke zuwa daga cikin ƙasashen duniya. To wanda ya fara da a wannan mutum ɗaya ne talin tal a nan garin, shine Annabi Muhammad.
Mutum ɗaya. Gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam.
Da ya fara wannan da'awa, akwai abokin shi da suke tare, wanda da aka tsananta masu daga shi sai abokin suka tsere suka shiga cikin kogo, kuma shi abokin ya tsorata.
Mm.
Iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi, shine iz yaqulu li sahibihi, yana gaya ma abokinsa yana cewa la tahzan, kakka damu, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu.
Mm. Mm.
Lallashin shi yake daga shi sai shi ne a lokacin, daga shi sai abokin shi.
Mm.
Shin idan gudun al'umma ake yi, a lokacin da aka bashi wannan da'awar shi kadai, kaga abin da ya rage je samu wuri shi kadai ya zanna, ina za a samu wanda zai yadda?
Babu.
Amma da ya tallata ya zo ya gaya ma abokinsa, abokin ya yadda, aka tsane su har suka gudu suka zauna kogo, ba su bari ba, suka ci gaba da yi Hatta kai gama aka ce daga garin nan a kore su daga nan Makka, suka tafi Madina.
Mm.
Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Ba su yi wani laifi ba, ba su taka ba, ba su zudda ba, kawai laifinsu sun ce Allah.
Mm.
Suka bar garin nan suka koma Madina inda muka baro ɗin nan. Daga garin wata rana za su zo aikin hajji, aka ce ba su shigowa. Ka ce su shigo su aikin hajji, aka ce ba za su fito ba, ba za su shigo ba. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Aka ce su yi haƙuri, nan gaba lokaci zai yi za su zo su shiga.
Ba su tada rigima ba.
Ba su tada rigima ba.
Mm.
To ashe al'umma tallata addini ake Nuhu ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa firara. Wani wuri ya ce inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Dan haka rishin yin mu'amala da al'umma yana sa a yi tsammanin wani mugun abu kake kumshe da shi.
Mm.
Kuma ka ƙi yadda da ni bangarar da zan yadda da kai ba.
Mm.
Ka ƙi sakan min huska bangarar da zan sakan maka ba. Ka ƙi mu'amala da ni, ka rufe min ƙofa balle in yi mu'amala da kai. Idan ka ƙumso abun alkhairi ka rufe kwanon rim ka riƙe haka, ba mai sanin alkhairi ne ciki.
Babu.
Sai ka buɗa ka nuna ma jama'a cewa abun alkhairi ne nake ɗauki.
Gaskiya ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba abun da ke sa ni in tashi da daddare in yi kuka irin muminai da suke wurare suna riƙe da alkhairi amma suna kyamar jama'a, suna nesa da mutane, ba su mu'amala da jama'a, komi sai ka ɓoye ka yi, kuma kai ke da gaskiya.
Mm. Allah sarki.
Saboda haka in kuna tsammanin da tsangwama ta hana a fito fili a yi addini, to an yi walƙiya gari ya waye.
Mm.
Yanzu lokaci ya yi na da'awar Ƙur'ani practical ake yin ta.
Mm.
Saboda haka duk wani wanda ya matsa muku da tambayoyi ko wani abu, ga lamba ta ku ba da. Duk abin da aka tambaye ku, ku ce ba mu sani ba, amma ga lamban malam.
Mm.
In a gidan rediyo yake so a haɗu, muna da gidan rediyo na duniya.
Mm.
Saboda haka kar ku ƙara addini a ɓoye ko ba ku son wani ya sani. Addinin musulunci a bayyane yake, a buɗe yake, a fito furankali a gaya wa mutane.
Mm.
Kuma kun sani mabiya Ƙur'ani na farko ba su da abokin faɗa, sai dai wanda ke faɗa da su.
Mm. Mm.
Amma mu duk duniya ba mu da abokin faɗa, ba mu da shi, sai dai mai faɗa da mu.
Babu. Mm.
Ba mu da target na an san mulki wurin kowa.
Babu.
Mu dai buƙatar mu yi addini kawai.
Mm.
Ba wani mutum kuma da muke shirin cutarsa, babu.
Babu. Mm. Babu.
Sannan kuma a cikin mu'amala duk da muke yi ta hudodin kasuwa, hudodin komai, za ka samu mu'amalolin sana'o'in muminai duk inda suke, za ka samu yaka junansu a cikin mu'amala da suke ta kasuwa.
Mm.
Wanda ya ga ya samu nasara zai jawo ɗan uwansa ne mumini ya zo ya sa cikin hudarsa.
Mm.
Ashe duk inda muke mu bayyanar da aqida kuma mu tallata, wanda yake da rabo ya kama, wanda bai da rabo kuma ya rage nasa.
Mm.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda na gaya muku a cikin yanayin sana'o'i, Allah ya kira mu'mini fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'un.
Mm.
Akwai ɗabi'a ta mu'minai da ta kyamar duniya. Kana ganin cewa duniya ba wurin zama ba ne.
Mm.
To don haka sana'o'i daga kai yankan farce, sai yankan menene, sai wankin hula, sai shushena, sai gyaran lema.
Shushaina. Mm. Mm.
To ita lema sabuwa ma nawa take tukun?
Sai dako.
Sai dako. Don haka imani yana da buƙatar mulki, yana da buƙatar kuɗi, yana da buƙatar wayewa.
Mm.
Kada ka manta Annabi Ibrahim annabi ne na Allah.
Mm.
Amma Allah ce wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Tun duniya Allah ya bashi. Don haka a cikin aikin addini akwai abin da zallan imani madara bai sai an hada da kuɗi.
Mm.
Ana so a gina makaranta, ko ana so a yi masallaci, ko kuma kana so ka zo ka yi wannan aikin hajji.
Mm. Mm.
Ba a hada da kuɗi ba imani zallan shi zai yi?
Gaye.
Da zan haɗa da kuɗi.
Sai an hada da mi?
Kuɗi.
Duk inda kuke mu'amala kuna so ku yi masallaci, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ƙato ku sa hasumiya a yi addini. Shin in ba kuɗi wannan abun zai yiwu?
Gaye.
Baya.
Mm.
Kaga Annabi Ibrahim cewa rabbana atina fid dunya hasanatan, sai ya dawo ya ce mi wa fil akhirati.
Mm. Duniya ya fara kira.
Dalilin da ya fara da duniya saboda ta nan ake bi.
Mm.
A je lahira. Ba wanda ya isa ya je lahira bai biyo ta duniya ba.
Babu shi.
Ashe ta duniya ake biyowa a je ina?
Lahira.
A je lahira. Da haka to rabbana atina fid dunya hasanatan. Saboda haka a ƙa'ida ta rayuwa, duk mara shi yakan koma bawan mai shi ko yana so ko bai so. Saboda a da dole sai ka ci, sai ka sha, sai ka yi sutura. To shi kuma in baka da shi dole ka nemi inda wannan abu yake ka nema. Da haka kenan duk inda kuke ku nemi abun duniya ta hanyar halak don ku yaɗa addini. Ba wanda kuma ya yi gwari irin wanda ya riƙa samun abun duniya amma ya gwada ya fi son magadan shi a kan shi kan shi.
Allah sarki.
Ya za ka yi kaso magada fiye da kanka? Sai zama a rayuwa kana, bari ma misali da kuɗi na nairan Najeriya. Kai kana da abin da ya kai naira miliyan 10. Miliyan 10 nan sai aka gaza nuna wani abu na miliyan 2 wanda kai ma Allah. Amma miliyan 10 nan naka ne, juyawa kake in an ce fi sabilillahi sai ka ɗauko 1,000 a ce ka ce da kawo 950.
Subhanallah.
Haka neman canji ne kenan. Amma kuma ga ka ka kiblace kullum so kake su karu kawai. Wato hibbunal mala hubban jamma. To a wannan da kake ta ƙoƙarin tattara wannan, kakkamanta duk tattalin nan da faɗa da kake yi, so kake a ce kango kaza naka ne, wuri kaza ma naka ne. Ka san ana zare rai fa ya ba hannunka. Kuma idan za su gina masallatai da wannan kuɗaɗen baka da lada ko ɗigo. Daga radda ka mutu an rufe fayil ɗinka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Saboda haka a daidai lokacin ya zama na magada, wani bai taɓa jin daɗi ba ma sai da ka mutu. Dan a lokacin, yawa, a lokacin za a raba, wannan ya gida, wannan ya mota, wannan ya kaza. Kaga a daidai lokacin ka manta abin da ka ba da ɗin nan shine zaka tadda. Saboda haka ka fi son magadan nan naka akan kanka kenan. Saboda haka wannan rayuwar kan mu taɓa wasa da ita. Duk abin da ka samu ka tabbatar ka kasa kawa kanka. Ka bar ganin kama wani.
Kanka ne.
A lokacin da ka miƙa mai ƙaramin ƙarfi sai ya miƙa hannu ya ansa, kai a ganin ka shi ya ansa. To shi Allah ya ce ba shi ya ansa ba wannan mutumin. Amma a ganin ka shi ya ansa. Amma sai ce alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, sai ya ce mi wa ya'khudhu sadaqati. Wannan abun da ka ba da Allah ce ni na ansa, saboda shi iya kashe ansai, shi kuturu ko makaho ko mai ƙaramin ƙarfi, mai ba da ladai shine Allah. Da haka shi ya ce to shi ya ansa.
Gaskiya ne.
Da haka ku yi abin da za a haɓaka addinin musulunci. Duk daga inda kuke ku yi ƙoƙari ku raya addinin musulunci a nan inda kuke ne, ku faɗaɗa, a riƙa da'awa gwargwado duk inda aka samu hali. Inda kake can kasan ana da'awar Ƙur'ani gida inda ka baro, daga nan in kana da hali ai ta raya wurin.
Gaskiya ne.
Domin Allah ce wa ma hazin.